Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allahnsa, kashi ne 26. Ta karanta yin da san ba ta son Nimra ta san irin rayuwar da take yi. Tana ta so ta fahimtar da Nimra, amma tana mata magana za ta kwashe ta faɗa wa Hindu. Ko yanzu ta san da ta buɗe baki ma ta yi mata wani maganar, sai ta kwashe duk yanda suka yi ta faɗa wa Hindu. Shawara dai kawai za ta bata, shi ma dan kai ya zama bata ce mata komai ba. Da ta ce an mata kishiyar. Daga irin wasan da take da aurenta wajen biyo Hindu ta shigo ko da ranar da take off, ta san wata rana za a kai ga haka. Tana ma mamakin mijin Nimra da ya sakan mata, take abin da ranta yake so. Hindu gwada mun ta san Ahmad ba raga mata yake yi ba, don ita da mijinta sun sha zuwa cetonta a hannunsa a lokacin da suke unguwa ɗaya. Abin da ya saka ba zai damu da Hindun ba saboda baya son ta. Magana ta fara yi tana, "Ki yi haƙuri Nimra, ina cikin ƙaddarar mijinki sai ya yi miki kishiya, shi ya saka ya yi auren. Shawarar da zan baki, ki yi haƙuri kar kishiyar da aka yi miki ya saka ki watsar da mijinki dan kawai ya ƙara aure. A yanzu ɗamara za ki ɗaura wajen ganin kin ci gaba da kyautata masa, inda zai ringa majin da ya sani bai ƙara auren ba. A yanzu ma ya kamata ki ringa bashi kulawar da ya fi na baya, ki nuna masa soyayya, yanzu an daina jahilin kishi." Amin Isan, wai baki ji me nace miki yayi min ba? Cin amana ta haifa ya aure 'yar aiki na. Ta ya za ta gane tunda ba ita mijinta ya aure 'yar aikinta ba? Ai na san da mijinta ne ya ƙara auren nan, wallahi sai inda ƙarfinta ya ƙare. Inda da ta shigo ofis ɗin ta ji mai maman Ihsan take faɗa wa Nimra, ta ce tana hararan maman Ihsan. Zuciyar ta falda bakin cikin maganar da ta ga maman Ihsan ɗin na yi wa Nimra. Maman Ihsan da murmushi ta saki, ta miƙe tsaye ta kalli Nimra da take kallon ta. Da alama bata ji daɗin maganar da Hindu ta mata ba. Ta riƙe hannun Nimra tana, "Kin san dai ba ni na tambaye ki komai ba. Kika hau bani labarin an yi mai kishiya. Dan an mai kishiya ba shi yake nufin mijinki baya son ki ba. Kuma duk mai ƙauna ki, shawarar da na baki irinsa zai baki. Dan ba zai yi na baki shawara akan ki kashe aurenki saboda an mai kishiya ba. Nimra, lokaci yayi da ya kamata ki buɗe idon ki ki gane da wacce kike zaune. Idan har kika biyo wannan shedaniyar, wallahi tallahi sai ta kashe miki aure. Na lura baki da zurfin tunani da hankali. Duk abin da ta faɗa miki shi kike yi. Kar ki sake ki biye mata ko ki yadda da ita, kai ki za ta yi ta baro. Domin ta san na san ta ciki da waje. Duk ƙarya take miki da ta isa da gidanta, wallahi ba ta isa da gidanta ba. Ba ma ta ishi mijinta kallo ba. Tunda na fahimci daga ke har ita kuna tafka rashin hankali, na fita a harkar ku. Domin ni ba yarinya bace ba da zan tsaya tsakanin ƙannena Sarina na ba. Ina tausaya miki, kike biyo yarinya da mijinta yake ɗarka mata duka. Wallahi ba ƙaramin bauta take a gidan mijinta ba. Ƙarya kike yi wallahi, na fi ƙarfin da ya bauta gidan miji. Ke ce dai mijinki yake ɗirkawa duka. Ai ban san ƙawance mu da Nimra haushi yake baki ba. Ko kunya kanki baki ji ba? Da girman ki da komai kina zuba ƙarya? Ai ita kanta Nimra ta san yadda mijina yake so na. Ita gano ce ba jiyau ba. Kin ɗauka yadda yake zaune baki da kataɓus sai yadda miji da ke haka kowa yake zaune, miji ya ringa gasa masa aya a hannu? Har kina mace ƴar uwarki mace ta ce mijinta ya aure ƴar aikinta, ki ce wai ta ci gaba da yi wa mijinta biyayya? Tunda mu mata ba mu san ciwon kanmu ba? Ke da yake magana, wallahi da mijinki ne ya auro ƴar aiki, ƙarshen ta sai kin ƙona gidansa ko kin caka masa wuƙa. Har za ki zo ki ta karkare kina zabga min shari, ko kunya baki ji ba. Dariya maman Ihsan ta saka, ta kalli Nimra da ke bin bakinsa da kallo tana, "Haba yarinya, Nimra da bata san ki ba ita ce zaki faɗa wannan tatsuniyar ta ɗauka. Ke Nimra, wallahi wallahi idan kika biyo wa yarinyar nan, ta ci gaba da miki huɗubar tsiya, bayan kwanciya ma take mijinta na taka ta, na tausaya miki. Domin lokaci na zuwa da zaki gane kowa ce, gile zuwa lokacin ba amfanin yin nadama. Kar ki yadda ki taɓa fiye mata, duk wanda zai ce ki rabu da mijinki dan an miki kishiya, wallahi ba ta ƙaunar ki. Mai ƙaunar ki ita za ta ce mai ki yi haƙuri ki zauna ki ci gaba da yi wa mijinki biyayya dan ki samu lada. Idan an kika biyo wannan iblishiyar da miji ke ƙwalla da ita, wallahi sai kin yi nadama." Ai ke ce iblishiyar, Hindu ta ce a tafashe tana ajiye daga hannunta kamar za ta kai wa maman Ihsan duka. Haka suka ci gaba da musayar baƙaƙen maganganu, maman Ihsan na tuna mata asiri a gaban Nimra da ta miƙe, ta shiga tsakiyarsu saboda kokowa suke neman yi. Sai da wata metron ta shigo aka ba wa maman Ihsan baki, ta ja tsaki ta bar ofis ɗin. Saboda so biyu Hindu ba, ta lura shirin da take mata ya saka take rena ta. Bata taɓa ganin yarinya da bata amfani da ƙwaƙwalwarta ba irin Nimra. Wai a ce da hankalinta da komai Hindu ce za ta na juya ta, kuma ta san ko kishiyar nan da aka mata ma, ila Hindu ce ta ja aka mata. Hindu kuwa suka bar asibitin bata kalli Nimra da ke mata magana ba, dan fushi ta ɗauka ma da Nimrar. Tana, "Me ya ki da ita da zaki hauce mata an miki kishiya? Kin fi kowa sanin matan nan ki dawo kuma ce, ke ma kin fi son ki zama kamar ita kenan? Ki zauna miji ya ringa taka ki yanda yake so. Na yi miki kama da wacce miji zai raka? Tsaba shar ta ce ni miji na yake duka? Ai ban ce na yadda ba Hindu, ni ban san me saka kika ɗauki zafi haka ba. Wallahi zuciyata a cushe yake.
So kawai nake na amayar da abin da yake raina. Shi yasa tana tambaya ta lafiya, na faɗa mata. Ni ban san abin zai zame muku faɗa ba. To, ni dai ba zan sake shiga harkar gidanki ba. Balle a ce zuga ki nake idan ki kashe aurenki. Har ga Allah ni ba ƙawa na ɗauke ki ba, ‘yar uwa na ɗauke ki. Shikenan duk abin da namiji zai yi wa mace ko da za ta mutu sai a ce a yi haƙuri, namiji ne? Akwai cin mutuncin da ya wuce mijin aurenki ya ci amana ki ta hanyar auren ‘yar aikin ki da ta san komai akan ki? Ai ƙarshen wulaƙanci kenan. Inda kika san ni aka yi wa haka haka nake ji. Sannan za ta zo ta tsaya ta ce zan kashe miki aure, ni Iblishiya ce? To ni dai shawara kawai na baki, ban ce lalle sai kin ɗauka ba. Na fi ƙarfin na tsaya namiji ya min irin wannan wulaƙancin, tunda ba shine autan maza ba. Idan ke kina ganin zaki iya ki zaman ki. Ni ban yi miki dole ba, ki bi shawarar maman Ihsan ɗin kawai. Kai Hindu, ke ma kina da damuwa. Wai dan Allah kin ji na yi wani magana ne? Ya za ki ƙara min wani zafin? Ki bani na ji da iya abin da yake damuna mana. Hindu bata ƙara ce mata komai ba, ta fice daga ofis ɗin tana tsinewa maman Ihsan albarka. Banda ta zabga borin kunya. Da kila Nimra ta yarda da duk maganar da maman Ihsan da mata. Dole ma ta yi wa Nimra bori ta ɗauke mata wuta. Nimra kuma mamakin yadda Hindu ta ɗauki zafi kawai take yi. Dan da suka tashi ba mata hau motar ta sauke ta yadda suka saba ba. Sun bata yadda da maganganun maman Ihsan ba, dan ita kanta shaida ce ta ga irin messages ɗin da Amir yake tura mata da kuɗaɗe. Idan har za su irin wannan zaman bata ga ta inda ma zai da ke Hindu ba. Ta san maman Ihsan ila haushin Hindu take ji, jinin su bai zo ɗaya ba. Sun tsani juna, shi ya saka ba sa haɗa inuwa ɗaya. Hatta ɗauki hanyar gida ta fasa, ta nufi gidansa Jamil. Dan Jasim za ta ɗauko. Ba za ta taɓa yadda ya ƙara zuwa wajen Nana da take ganin babu wacce ta tsana a duniya sama da ita ba. Har Jamil ɗin tsanarsa take ji. Tunanin ya kwanta da Nana kawai ƙara mata tsanarsa yake yi. Ta san dama hanya yake nema da zai kasance da Nana. Shi ya saka da zai yake mata wurin kunyar. Ta so a ce za ta iya haƙura da Jamil ɗin. Don ko Hindu bata faɗa ba, ta san za ta samu wani ta aura ɗin. Sai dai ba ta jin za ta samu dai kamar Jamil ɗin. A duk matsanarsa da take ji, ba ta jin za ta iya rabuwa da shi ɗin. Fuska a falayin haɗe ta shiga gidansa Jamil ɗin. A falo ta tarar da Jasim da Hajiya Rabi'a, sai Yusra da ke zaune da kanin Jamil Shamsu. Sai babansa da ba mazauni ba ne Alhaji Garba. Duk inda ta so sakin fuskar ta kasawa ta yi, ciki ciki ta yi sallama. Don mugun haushin Hajiya Rabi'a take ji, har Yusra. Banda ma Alhaji Garba na nan da ba ma za ta gaishe su ba. Hannun Jasim kawai za ta riƙo su tafi. Ƙasa ta zube ta hau gaida Alhaji Garba, inda ya amsa cikin sakin fuska tare da tambayar ta aiki da kowa. Sai da ta amsa ta tashi ta zauna akan kujera, ta ɗanyi ƙasa da kanta tana gaida Hajiya Rabi'a. Hajiya Rabi'a kuwa ta saki murmushi, ta amsa, don ta gane haushinta Nimra take ji. Yusra ko miƙewa ta yi ta bar falon don ba za ta gaida Nimra ba. Daga yadda ta shigo ta san ba abin arziki ne ya kawo ta ba. Dama can jininsu bai wani haɗu ba. Shamsu ne kawai ya ce, "Uwar gida sarautar mata, daga aiki ke ne?" Wani mugun kallo ta watsa masa ta ɗauke kanta. Shamsu ko ya saki dariya yana, "Kai jama'a, wannan harara haka kamar ni na ce yayi miki kishiya? Kaga tashi ka tafi ka gaida gida." Cewa Hajiya Rabi'a da ta ga take-taken Nimra da rashin arziki ta zo. Alhaji Garba ko miƙewa ya hau sama, ya rage daga Nimra sai Hajiya Rabi'a da Jasim ya matashi da cinyarta. Nimra ko dama Alhaji Garba ya saka ta kasa magana. Ganin ya bar falon ya saka ta dago ta kalli Hajiya Rabi'a da ta bawa banza ajiyarta. Ta ce, "Hajiya, Jasim na zo ɗauka." "Me yasa kika zo ɗaukar sa?" "Ba komai, kawai na zo ɗaukar sa ne." "Kin ajiye aikin naki ne? Ko wata 'yar aikin kika samu da za ta na kula da shi?" "Hajiya, ban ajiye aiki ba, amma zan iya kula da shi." "To yayi, gobe zan saka a kawo shi, don kayansa sun yi da ta sai an wanke." Yadda da Hajiya Rabi'a ta yi magana ba alama wani wasa a tare da ita, ya saka ta haƙura da barin Jasim ɗin. Duk inda ta so da Jasim ya zo wajenta, iye, a ƙarshe sai guduwa ya yi ɗakin Yusra. Tsananin baƙin cikin da ya rufe ta ya saka ta cewa, "Sai na ci ubanka, bari na kama ka." Jamil da yake so ki zaga ba Jasim ba. Ai ba shi ya ce Jamil ya aure ba da zaki wuce a kansa. Wani irin shawara da wa'azi ne ban yi miki ba kafin Jamil ya ɗauko auren nan? Na ga tunda kika shigo kike wani fusga, da alama haushi na kike ji. Kina tunanin ni na sa Jamil ya aure Nana. To idan abin da yake tunani kenan, ba haka ba ne. Lokacin da ya zo min da magana ban ba shi goyon baya ba. Asali kiran ki ne lokacin da ringa miki faɗa akan irin yadda yake tafiyar da gidanki. Ba kowanne namiji zai haƙuri ya jure ba. Na san yana cutuwa, haka na ringa bashi baki har sai da kika kai shi bango. Gani yana rantsuwar rabuwa zai yi da ke ya saka na bar shi akan yayi auren. Don haka ki daina jin haushi na. Tunda yayi auren yanzu sai ki gyara kurakuranki. Hajiya, amma da ba a bar shi ya auren Nana ba, da wata aka samo masa ya aura. Nana fa 'yar aiki na ce, wai kuma yanzu ta dawo kishiya ta. To Nana ce yana so. Sai na hana shi auren ta?
Me da nan? Ni dai shawarar da zan ba wa ‘yata shi zan baki. Ki riƙe mijinki, ki riƙe girmanki. Dan ya ƙara aure ba shi yake nufin baya son ki ba. Allah ya riga ya rubuta na matarsa ce, bayan da za a yi. Nimra bata ce komai ba, ta miƙe ta yi wa Hajiya Rabi'a sallama, ta fice, dan zuciyarta ta fasa kawai take yi. A ranar haka ta dinga zuba ido ta ga ko Jamil zai zo, amma bai zo ba. Maganin baccin ma ba wani mata yake ba. Haka daren yayi mata tsayi cikin kunci da bakin ciki. Dan ta san Jamil na can wajen Nana, ya samu abin da yake so. Kukan ma ta kasa yin na fili, sai na zuci take yi. Amal kuwa ita ma da alama fushi take da ita. Dangane da dawo iya sallama kawai ta amsa. A falo ma ta yi zaman ta ta ki shiga ɗakinta. Haka ta dinga juye-juye, a ƙarshe ta ɗauko wayarta. Duk wani social media platform da take tunanin za ta iya shiga ya ɗebe mata kewa, duk ta kasa cire damuwa a ranta. Hindu kuma ta karanta message ɗinta bata mata reply ba. Ita kan bata ga inda faɗanta da Mama Isa ne shafe ta ba. Haka ta kashe data, ta kwanta rabi bacci rabi tunani. Har garin Allah ya waye, ta tafi aiki, Jamil bai zo ba. Hindu ta koma night duty ba so na haɗu ba. Kamar za ta je gidanta kuma sai ta fasa. Mama Isan kuma wani mugun haɗiye rai ta yi, bata ma bata fuskar da za ta mata magana ba. Faɗi baƙin cikin da take ciki bata baki ne, don bata kawo Jamil zai ɗauke mata wuta har haka ba. Jamil bai bari bakin cikin da Nimra ta dasa masa a zuciya ya hana shi cin amarcinsa da Nana ba, da yake bala'in jin daɗin kasancewa da ita ba. Duk da can ƙasan zuciyarsa so yake yi ya je ga Nimra, tana ransa, amma idan ya tuna abin da ta masa sai ya share ta. Sai da ya kwana biyu bai leƙa ta ba, dan shi ma kansa aikin yake fita da sassafe. Duk da Nana amarya ce, hakan bai hana ta zagewa ta shiga kicin ta masa lafiyayyen breakfast. A cikin kwana 4n da suka yi ta rage jin kunyarsa. Ya kuma lura tana son duk abin da yake so, don baya iya neman ta sau ɗaya. Ko da ta gaji haka take barinsa. Da a ce Nimra za ta kwantar da hankalinta, ya san za ta ji daɗin zama da Nana, don bai ga alamar tana da wani matsala ba. Idan ya fita haka za ta ringa kiransa a waya. Ina jin daɗin yadda take ba shi kulawa. Ko da jiya ta ce masa Nimra ta je ɗaukar Jamil, murmushi kawai yayi. Dan ya lura rigimar take nema. Gurin ta ɓata masa rai ya sa ya daina zuwa gidan. Amal kawai yake kira a waya ya tambaye ta Nimra da gidan. Duk texts ɗin da take tura masa bai ma buɗewa, dan ya san ba za ta turo masa da abin arziki ba. Zai iya karanta wa kansa ɓacin rai. A ranar da Nana za ta fita a girki bayan ya taso daga aiki, ya tsaya a gidansa Nimra. Bai samu babansa a gida ba, hakan ne ya saka shi yanke yi wa mami magana. Dan so yake a ɗan yi wa Nimra faɗa, gida ta ji maganar iyayenta, ko hakan zai saka ta kwantar da hankalinta. Daga inda mami take amsa masa gaisuwarsa, ya san ba ta san shi. Bai san me yi mata ba. Ko a yanzu ciki ciki ta amsa gaisuwarsa. Ƙasa da kansa ya hau mata magana abin da yake tafa da shi, akan irin zaman da yake da Nimra. Da yadda ta rufe ido tana cin mutuncinsa dan ya ƙara aure. Daga nan ya roƙi mami da dan Allah mami, so nake ke mata magana ko za ta ji ni. A yanzu bana son tashin hankali. Auren da na ƙara ba shi yake nufin bana son ta ba. Aikin nan da take ba ƙaramin takura ne yake yi ba, shi ya saka na ƙara auren. Zan mata magana. Mami ta iya furtawa da kyar, dan danne zuciyarta kawai take yi wajen cewa ya bata takardar Nimra. Godiya Jamilu ya mata yi miƙe ya ajiye 5,000 akan kafin ya yi waje. Mami ko ta miƙe tana ya gaida gida. Yana fita ta kwashe kuɗin ta ƙirga tana matsiyaci marowaci. Ba wani faɗan da za a yi wa Nimra. Dan Amal ma ta kira ta akan ta yi wa Nimra faɗan. Ta sassoka mata ashar akan ba za ta yi ba. Me ake da auren Jamil da ba wani ƙararsa yake da komai ba? Ko ita da saurayinta ba auren ta yi ba, ƙoƙarin kuɗi kawai yake musu. Ba wani faɗan da za ta yi wa Nimra. Idan Nimra ta ga ba za ta iya ba, ta ce ya sake ta ta dawo gida. Jamil daga gidansa Nimra idan na ne ya wuce don yi mata sallama. Ko da ya je a kwance ya tarar da ita kamar mara lafiya. Ta yi kyau cikin farar top ɗin da ya fito da rabin nonon ta waje. Sai dogon siket da ya fito da hips ɗinta sosai. A yanzu tana ɗin iya maida masa martani idan ya yi mata kiss. Ganin idan ya biyo zuciyarsa zai iya neman ta, ya saka shi sakin ta yana. Wai yana ganki haka ne kamar baki da lafiya? Ba komai. Nan ta ce tana haɗe yawun da ta je na mata tauyi wajen haɗewa. Tunda ta san yau zai koma wajen Nimra take jin ta kamar mara lafiya. Jamil namiji ne da dole mace ta so shi, dan ya bala'in iya soyayya, da sai da ya cire mata kunyar da take fama da shi. Ji take da ma kai ya tafi wajen Nimra. Ban gane ba komai ba, ko dai ba kya so na tafi wajen Nimran ne? A'a, ni ba ce ba. Ina dai tsoron kwana ni kaɗai. Kuma na kira akan a kawo min Jasim amma ba a kawo shi ba. Kar ki damu, direba zai kawo shi da Yusra. Ai ba zai yi na baki ke kaɗai ki kwana ba. To ga abinci can na dafa, ko za ka ci kafin ka tafi? A'a, ba na so na cika cikina na je kuma na kasa cin abinci Nimra.
Nana murmushin yaƙi ta yi, Jamil ya jawo ta ya sake rungume ta. Ina zan yi missing ɗinki. Nana kuwa kamar ta fashe da kuka haka take ji. Har bakin gate ta raka Jamil, sai da Trina hango motarsa ta koma ciki. Ko minti 5 ba a yi ba sai ga Jasin da Yusra sun zo. Zuwan ya ɗan ɗebe mata kewa. Wajen tara Yusra ta shige ɗakinta, wai bacci take ji. Inda ta batta da Jasim a falon. Hakan da ta gani ya saka ta ɗauko wayarta ta kunna data. Ta hau zuba Jamil kalaman soyayya da duk Hindu ce ta koya mata. Tana chatting da Hindu sosai don shawarwari kawai take ba ta yadda za ta fi Nimra a wajen Jamil. Nimra. Kallon Amal da ta gama haɗa kayanta cikin shiga sabuwar doguwar rigar da ta ɗauka a cikin kayan da Jamil ya siya mata na faɗar kishiya kawai take. Anti Nimra, ni dai zan tafi, ga abinci can na dafa. Tunda kin ce ba za ki wahalar da kanki yi wa mijinki girki ba. Anti Nimra, ni dai ki yi haƙuri ki rungume mijinki. Dan Allah ki ajiye fushi da zuciyar nan. Na faɗa miki wallahi kullum yana kira ya tambaye ni ke. Kawai baya zuwa ne saboda baya so ki ringa ɓata masa rai. Dan Allah anti, kake biya wannan tsinanniyar ƙawan nan taki da na tsana wallahi. Wallahi ba mai ƙaunarki da zai je ki kashe aurenki dan an miki kishiya. Kar ki ƙara ciwo ƙawata tsinanniya Amal. Ni ban san nawa Jamilu ya baki da yake goyon bayan wulakancin da yi min ba. Ki yake auren sa ko ni? Amal, har ya daina zuwa gidan nan ki ce yana so na? Wallahi na bawa na shi, ba zai ƙara jin daɗin zama da ni ba. Anti Nimra kenan. Allah ya san gaskiya nake faɗa miki. Bango kika kai shi, shi ya saka yi miki haka. Ko yanzu haka zai zo ya same ki ba kwalliya? Da Allah zo ki tafi, kar ki dame ni. Amal waje ta yi tun saurayinta ne ya zo ɗaukar ta. Ta so ma ya shigo su gaisa, amma ta san Nimra ma ba lallai ta iya sakin fuskar ta su gaisa da kyau ba. Tana zaune a falo tana shan kankana, kallon agogo kawai take yi, zuciyarta na suya. Daga nan yau ma Jamilu ya fita a girkin, amma bai zo da wuri ba. Gilma yana can wajen Nana. Dirin motarsa da ta ji ya saka ta bala'in haɗe rai. A haka ya shigo ya same ta. Jamilu sallama ya sake yi a karo na biyu, yana kallon Nimra da take shan kankanarta, hankalinta kwance. Nimra, yin sallama ma ba za ki iya amsawa ba? Nimra bata ko ɗago kanta ta kalle shi ba, balle ta ba shi amsa. Jamil ko ya girgiza kansa ya wuce ɗakinsa. Sai da ya sallar isha'i ya fito, ya nufi dining. Ya yi kiwon Nimra, kuma ganin da ya sa shi son kasancewa da ita. Yana cin abinci yana kallon ta har ta gama shanye kankanarta, ta tashi ta shige ɗakinta. Ya so share ta amma sai ya ji ba zai iya ba. Wajen tara ya miƙe ya nufi ɗakinta. Ko da ya tura ƙofar jiya ta kulle ta ciki. Girgiza kansa ya nufi ɗakinsa. Ya kwanta. A yanzu ba zai na wahalar da kansa wajen biye mata ba. Zai kawo ido ne ya zuba mata, ya ga iya gudun ruwanta. Nana ya kira a waya suka ɗan taɓa hira. Ya kashe wayarsa ya kwanta. Ba jimawa bacci ya awon gaba da shi. Nimra. Tashi ta zaune a lokacin da ta ji ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya rufu. Wani irin baƙin ciki ne ya sake rufe ta. Dan ta ɗauka zai ta ƙwanƙwasa mata ne akan ta buɗe. Inda ta shirya rama abin da ya mata. Sai gashi saboda ya samu Nana ya mata ɗakinsa ya kwanta. Alama a yanzu ya samu wacce ta fita. Juya kawai take tana jin kamar zuciyarta za ta fashe. Idan aka ce mata akwai ranar da Jamilu zai daina rawar kai a kanta, ƙaryatawa za ta yi. Baccin da ta san da wuya ya ɗauke ta ya saka ta ɗauko wayarta. Ta kunna data. Hindu da ta gani a online ya saka ta mata magana, da ƙawata na kasa bacci. Hindu ta ƙi bari su dawo daidai tunda suka samu saɓani da maman Ihsan. In ta mata magana da kyar take amsa mata. Abu kaɗan sai da ce ai kar ta zo ta kashe mata aure. San bata duba maganar Hindu a matsayin kashe aure ba. Tana kallon dai Hindu ta damu da ita ne shi ya saka take jin zafin Jamil ɗin. Lura ma da irin san da Ahmad yake mata, shi ya saka za ta so a ce ita ma a ce Jamil ɗin yana yi mata irin wannan sa. Ƙawata, ni dai ban san me na miki ba. Ke da nake ɗan shawara da ke, ke ma yanzu kin juya min baya? Gashi mun kasa haɗuwa go Gashi mun kasa haɗuwa. Gobe ina nan zan zo har gida. Hindu. Da bi take share Nimra. Dan so take ta nuna ta yi baya baya da ita ne, saboda maman Ihsan ta nuna tana so ta kashe mata aure. A yanzu morning Nimra take yi, inda ita kuma take night, ba wani haɗuwa suke yi ba. Ko ta mata magana sama sama take amsa ta. Abin da yanzu yake bata takaici, Nana ba ta iya zagewa ta bata labarin da take so ta ji game da irin zamantakewarsu. Duk inda ta so ta ɗan bigi cikinta, sai Nana ta ringa wani dariya. Wai kunyar maganar take ji. Kawai amsar da anti na gode da ƙoƙarinki. Banda tana son ta samu cikar burinta, da tun ta tattara ta ta watsar. Tana lissafa da ranar da Jamilu zai koma wajen Nimra. Inda da rana ta mata magana ta WhatsApp akan ta ci kwalliya ta yi girki ta hilace shi ma ya kwanta da ita kafin ya tafi wajen Nimra. Ai idan ta hakan za ta ƙara samun waje a zuciyarsa. Godiya ta mata tana insha Allah.
Ba ta son ta saukar da kanta wajen yi wa Nimra magana, don so take ta san ta jawo shin maganar da maman Ihsan ta yi akan za ta kashe mata aure. Tana riƙe da wayarta bayan ta gama duba wasu marasa lafiya, ta zauna tana chatting da Muktar, da ta ce masa nan da kwana 2 tana off, za ta zo masa Kaduna. Hirar batsa kawai suke yi, da ya saka ta jiƙewa ta matsuwa ta gan shi. Inda ta ga Nimra ta mata magana, ganin ta ce za ta zo gidanta a gobe, ya saka ta fara mata reply. Na ji haushin abin da maman Ihsan ta ce ni, shi ya saka ta ga ina so ne baya baya da ke. Kar ke ma ki zo ki tunanin kashe miki aure nake so ne. Amma ba komai, ya wuce. Kamar yau za ki karɓi girki. Bai zo ba ne ba da jikina kin kasa bacci? Ya zo Hindu, amma ba wani magana mai daɗi da ya shiga tsakaninmu. Ba wannan rawar kan da yake yi a kaina. Wai na je ɗaki na kwanta na kulle ƙofar. Ina tunanin zai ƙwanƙwasa har na samu na rama abin da ya mun. Wallahi na tura ƙofar ya ji a kulle. Ya tafiya sa ɗakinsa. Sai ji ne ya rufo ƙofa. Hindu, tun ba a je ko ina ba ya fara wulaƙanta ni. Kin san ko zuwa duba ni ɗin nan sau biyu kawai ya zo, bai ƙara zuwa ba. Ban ƙara saka shi a ido na ba sai yau. Ƙawata, ba so kika zama bora ba, har ga Allah ina jin haushi da takaici. Kin gani kuɗi ma na tambayi Ahmad, ya ce min na yi haƙuri sai zuwa wani wata. Tun jiya na ɗauke masa wuta, ba ki ga yadda yake bi na yana bani haƙuri ba. Ke kam yanzu sai dai ki zaman haƙuri. Na ta ƙwace shi. Idan har yadda na san yana son ki zai iya kwana 7 a wajenta, bai dawo yana rawar jiki a kanki ba. Bayan laifi ma ya miki, aiki ma kin san yanzu baya son ki. Sakin ki ne dai kawai ba zai fito yayi ba. Kuma karki mamaki har ranar girkin ki wallahi ya je ya kwanta da ita kafin ya zo wajen ki. To kika sani ma kafin ya zo din sai da ya neme ta? Shi ya saka ya tattara ke watsar? Bai dami ya kwankwasa don ki rufe masa ƙofar ba? Ni ba hawaye ne ya hausa ko mata. Dan tunanin da kawai ita ma take yi kenan. Idan aka ce mu akwai ranar da zai zo Jamilu zai min haka kan ƙyar aiki, ƙaryatawa zan yi. Wai yau ni na zama abu wulaƙantawa a wajen Jamil. To ya za a yi? Sai haƙuri. Dan ba zan ƙara magana a ce mun so nake na kashe miki aure ba. Ki kawo ido kawai ki zuba musu. Ki ta haƙuri. Ni dai kan ba zan iya ɗauka ba da ni ce. Inda anya haka na ta bashi, wallahi gani nake yi kamar ta juya masa da ƙwaƙwalwa. Ki ma baya kin san yadda Jamil yake so na. Yarinyar nan ta cuce ni. Allah kaɗai ya san kalar barbaɗan da ta yi wa Jamil take ma kan yi. To za ta iya yiwa ta juyan mai da kai. Ki ci gaba da haƙuri kawai. Haka zan zuba ido zuciyata ta buga kenan? To ni kan me zan ce, Nimra? Ai sai dai ki ci gaba da haƙuri. ‘Yar aikin gida yanzu ta zama mora, kin zama bora. Duk kyau da haɗuwarki. Nimra sosai maganganun Hindu suka so sa mata zuciya. Ta kasa yadda wai da gaske dai burin ta zama. Nan dai ita ce yanzu wacce Jamilu yake so. Hindu ko da bi ta ringa maganganun don ta tunzura Nimra, ta ƙara da ta hauka cewa Jamil kawai ya haɗa su gida ɗaya. Kar ma ta ɗaga masa ƙafa inda ma ba za su samu dama shi da Nana ba. Da alama kuma Nimra ta ɗauki shawarar don su da ke ta kai Jamil bango ya kai ga sakinta. Nimra da tunanin shawarwarin Hindu da kwana. Kafin ta ɗauko 'yar aiki da sassafe take tashi, ta shirya Jasin, ta dafa ruwan ti, ta ɗan gyara gidan. Kusan lokaci guda suke fita da Jamil, wani zubin ma ta kan riga shi fita. Tana daga ɗaki tana jin motsin fitarsa zuwa masallaci. Har wani wawan kwanciya ta yi, tana tunanin zai shigo ɗakin ta kafin ta shirya. Sai dai motsin buɗe ɗakin sai ya sa ta san ba zai shigo ɗakin ta ba. Takaici ne ya ƙara rufe ta, tana jin zuciya tana tafasa da jingine ta da Jamil yayi. Yana nufin a yanzu irin zaman da za su yi kenan, ba ma zai shigo ya duba ta ba. Har za ta shiga wanka ta fasa, ta ɗaure ƙirji da tawul ta nufi ɗakinsa a fasace. Alhamdulillah, to in saka gida, nan za mu kwana. Ina mana barka da shigo watan azumin Ramadan, wata mai albarka. Da fatan Allah ya ba mu ikon ribata wannan wata, ya kuma amshi ibadunmu. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 27. Ku da kasancewa ta tsakar gida, ku cula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci wata taya sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.